بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى، والنهار إذا تجلى، وما خلق الذكر والأنثى، إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى، وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى، لا يصلاها إلا الأشقى، الذي كذب وتولى، وسيجنبها الأتقى، الذي يؤتي ماله يتزكى، وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى، ولسوف يرضى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
والليل إذا يغشى.
والليل إذا يغشى.
والنهار إذا تجلى.
والنهار إذا تجلى.
وما خلق الذكر والأنثى.
وما خلق الذكر والأنثى.
إن سعيكم لشتى.
إن سعيكم لشتى.
فأما من أعطى واتقى.
فأما من أعطى واتقى.
وصدق بالحسنى.
وصدق بالحسنى.
فسنيسره لليسرى.
فسنيسره لليسرى.
وأما من بخل واستغنى.
وأما من بخل واستغنى.
وكذب بالحسنى.
وكذب بالحسنى.
فسنيسره للعسرى.
فسنيسره للعسرى.
وما يغني عنه ماله إذا تردى.
وما يغني عنه ماله إذا تردى.
إن علينا للهدى.
إن علينا للهدى.
وإن لنا للآخرة والأولى.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين.
آمين.
اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا.
آمين. آمين.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه.
آمين.
وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
آمين.
Yau daren 7 ga watan 12, watan Zulhajji, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1442. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka a duniya da lahira don tsarkin sunayensa.
آمين.
Muna cikin tafsiru surati Wallai. Wannan suratul Laili wa hiya makkiyya. Kai tsaye ga suran, bismillahir rahmanir rahim. Wallaili idha yaghsha. Allah ya rantse da dare yayin da ya lulluɓe ko yake lulluɓowa, musamman shigan daren. Wan nahari idha tajalla. Ya rantse da wuni lokacin da yake bayyanawa, yake bayyana, yake feyewa. Wama khalaqa dhakara wal unsa. Ya rantse da wanda ya halicci namiji da mace. In an ɗauki ma a matsayin allazi, in kuma an ɗauke ta masdariya, da abun da ya halicci namiji da mace. Ya rantse da sunadarin halittar ɗan adam ɗin. Duk zai iya ɗauka ma ɗin ta zama allazi, ta zama ma masdariya. To Allah ya rantse rantsuwa uku. Kaga ana jiran jawabi, menene zai faɗi? Me ya taso yi wannan rantsuwar? Yace, inna sa'yakum la shatta. Lalle ayyukan ku mabambanta ne, hissan wa ma'ana. Idan aka tsaya aka zuba aikin a fili, to aikin wani ya fi na wani, aikin wasu ya fi na wasu. In an duba ta wajen ɓangaren ikhlasi, ikhlasin wasu ya fi na wasu. In an duba ta ɓangaren wani don mutane ke, wani don suna, wani don yayi, wani don Allah yarda da shi. To kaga ko ladan su bai zama ɗaya. Ayyukanku mabambanta ne, kowa na da sakamakon abin da iriya. Wanda mahaukaci ne bai da manufa, zai yi, ya yi, ya yi, ya tarkata ya watsar. Fa amma man a'ata wattaqa, amma wanda ya bayar da haƙoƙin Allah, ya sauke abubuwan da aka ɗora masa, ya kiyayi Allah, ma'ana ya tsaya ya yi abun da aka umarce shi, ya bar abun da aka hana masa. Allah sarki mai adalci ce wa yaqifa inda amrihi wa nahyihi. Shine wannan ya tsaya nan inda aka umarce shi, bai tsallaka inda aka hana masa ba. Wa saddaqa bil husna, kuma ya gaskata kalma mai kyawu ko mafi kyawu. Za ce aljanna a la ilaha illallah. Yayi aiki da abun da take nema. Akwai rukunanta, akwai sharuɗanta, akwai martaba na uku wanda shi ne ake nema me take so a aikata. Ya zartar da abun da ta ce a aikata ɗin. To wanda ya kai wannan matsayi, Allah rantsuwancan da jera ya ce fasanu yassiruhu lil yusra. Da sannu lamurransa za mu maishe su Sannu sannu har su koma sauƙi. Kullum lamarinsa na warwarewa, yana samun sauƙi, yana samun sauƙi har ya fice gaba ɗaya. Gobe kiyama ya sutale gaba ɗaya, shi kan wannan yayi ya zama ya samu cikakken yancin da ake nema. Wa amma man bakhila wastagana, amma wanda irowa da abun da aka umurce shi ya bayar, akwai kasan farilla, akwai sunna, akwai wajibi, akwai dai ga sunan. Wastagana, ya wadatu da kansa, ba ruwan shi da Allah, bai neman shi Allah, shi ya wadatu da kansa, ya tsaya daga shi sai ‘ya'yansa, sai ko alabashi matansa, ba abin da ya dame shi da maƙotan shi, ba ruwan shi da ɗaliban shi, ba ruwan shi da al'ummarsa, ba ruwan shi da al'umman Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ya wadatu kawai, faɗan da ike ina wa cikinsa ne, yana wa rayuwarsa ne. Wa kadzaba bil husna, ya ƙaryata wannan kalma ma'ananta la ilaha illallah, ba ya da shi. To amma abin da take so ta tabbatar ɗin ga abin da take neman al'ummar musulmai, ya sa kafa ya shuɗe, ya ci gaba da rayuwarsa irin ta al'ada. To shikenan, kishiyar wancan ne. Fasanu yassiruhu lil usra, da sannu za mu dinga matse lamuransa, matse lamuransa har ki koma wahala zalla. Tunda makoman shi wuta ne. Tun daga nuna bar ganin yanzu ina walwala, yana samu, yana kashewa, a matsa ya tsallake, a biyo ta haka ya waske, ba waskewa yi ba, Allah ya ƙyale shi. Ana nan yana shiga, yana shiga. A rayuwarsa haka tana matsewa, tana matsewa, dab da mutuwa ya gama shiga wahala. A ƙarshe kuma ina zuwa can an fara, a ƙarshe kuma dai ma sai dai makoman shi ya zama wuta. Allah ya tsare mu.
Amin.
Mutane ne guda biyu. Wa ma yughni anhu maluhu idza taradda. Wa ma yughni maluhu kenan anhu zaka ce. Dukiyarsa ba ta tare masa komai a lahira. Aikin da kai a nan shi zai ma amfani a lahira. In mutum ya tarkata, ya bar wa ‘ya'yan nan, ya bar wa matan nan, ya bar wa menene ɗin nan, a can lahira ko zai tashi babu. Sai dai a yi masa binciken yadda ya tara. Kuma yughni maluhu anhu idza taradda, lokacin da ya shiga wuta. Ya lokacin da aka koro, tun da ana matsewa, ana matsewa har ya fada inda zai fada. Inna alaina lal huda, lallai shiriya na kanmu, shiriyan bayani da shiriyan datarwa. Ku nemi shiriya gare mu, tunda shiriya na tana hannun Allah. To ku nemi zamowa lamba ta farkon a wurinsa. Wa inna lana lal akhirata wal ula. To Allah sarki jama'a, lalle wallahi lahira da duniya don na hannunmu. Kakka nemi lahira a wurin wani, kakka nemi duniya a hannun wani, ka nema a hannun Allah, shi ke bayarwa. Nema a hannun Allah ka san ba kai tsaye zai miƙo maka ba, ittikhadul asbab. Ka tsaya ka bi hanyoyin da ya tsara. In kaza kake nema, ga abin da za ka yi. In kaza kake nema, ga abin da za ka yi. Kai hatta in shiriya kake nema, da yadda za ka yi. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Kana san Allah? Eh. Da gaske? Eh. Yardarsa kake nema? Eh. To bi manzon Allah. Ka so shi, wallahi zaka zama abin da kake nema. Saboda kana duk abin da ke nema akwai hanya, abu ba zai zo ya same ka ba. Kullum nakan buga misali da ilimi, sai Allah ka ba mu ilimi mai amfani.
Amin.
Ai na ba don ai na yi faɗa. Da ba ni jawabi mutum kan yi irin wannan, Allah ka ba mu ilimi mai amfani, amma ba ka zuwa makaranta, ba ka sayan littafi, ba ka kaza, to kai ko mara amfani ba za ka samu ba. Ba zuwa makaranta ba yadda za ka karatu, ko.
Mara amfani. Ballantana mai amfani. Ilimi za ka tsaya ka nema, kuma neman ka ba shi zai baka ba, Allah zai baka. Amma fa sai ka nema. Kana nema, kana kuka, kana neman Allah ya taimake ka, kana yi, kana neman Allah taimake, sai ka ga ka samu. In kana da rabo, an tashi rabo, ainihin za a baka. Duk da ya riga ya ce wallahi bai taɓar da duk wanda ya bi shi. Innal ladhina jahadu fina to lanahdiyannahum, wallahi ba zai taɓe ba. Ka tsaya kai aikin Allah don wuya da wuya. Ko duniya tana da wahala, balle aikin Allah. Tsaya kai aiki tukuru, wa ya bi Allah ya taɓe? Babu. Haka nan mai ulul himma dinga jero ce a nuna masa a duniya mutumin da ya kama Allah ya taɓe. Babu wanda duk ikama Allah sai ya tsallake. A ko ina shi Allah ba ruwan shi, talaka ne kai, kai mai kuɗi ne, a birni kake, a ƙauye kake, a menene kake, namiji ne ko mace ne, har dai ka kama Allah ba ka taɓewa. To saboda haka nan mai neman duniya tana hannun Allah, mai neman lahira tana hannun Allah, mai neman duniya da lahira duk suna hannun Allah. Kada ka kuskure ka tafi neman su a hannun wani. Tsaya ka nema a hannun Allah, in ka je baka samu ba, to ka ɗauka akwai abin da kai wa Allah. Ko kuma da abin da ke nufi da kai, nan dai wurin nan za ka zauna, ba inda za ka kai Allah ƙara. Babu sama da shi. Ba kuma ba ka yi masa dole, dole dai ka nemi yardan nan nashi. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Haka annabi ce. Fa anzartukum, ya ce ina gargaɗin ku, wato badali ba ina muku gargaɗi, ina tsoratar da ku da irin wata wuta mai ci, mai balbali, yau ko wutan gasa nama ne. Mala an ka ga garwashin nan ba mun bakin gani. Ballantana wutan kirare, balle wutan gobara. To kuma Allah ma ya taimaka a ce kai sa'a, in kai mai kunga-kunga ne ka zagaya ka je ka ga inda ake narkar da ƙarfe. Shin wai irin wannan wutar za a sa mutum a ciki? Ta can ta fi ta nan. Isa sahabbai suka ce da an bar wannan ɗin ma ya Rasulallah ta isa, hata yawa. La yaslaha, ba wanda zai shiga wutan nan ya ƙono a ciki illal ashqa, sai mara rabo, sai asararre, sai asararriya. Allazi kazzaba wa tawalla, wanda ya ƙaryata wacce kalmar ce ta la ilaha illallah, ya yi baris da ita, wa tawalla, ya ɗauke kansa daga aikin Allah. Musulmai na aiki kayya kayya, wannan ya dafa, wannan ya tura, wannan ya agaza, wannan ya haƙa, wannan ya kawo taimako, wannan yunkura ya dafa, wannan menene, wancan ya mutu, ɗansa ya tashi, ana ta tayi shi ce ba ruwan shi, shi ya tafi neman kayan kansa, bai da lokacin addinin shi. Hasali kuma ba a halitto shi ba sai don wannan addinin. Allah ya ji kan wata mata ta zo tana kuka, tana wa Allah kuka, ba mutane take kuka ba, sai Allah, na yi sakaci lokacin ƙuruciya sai da na tsufa, gani na zama tsumma, amma na dawo gare ka. Allah, ina neman kai min gafara, ka yafe min abin da ya gabata. Tana ta tai. Duk wanda ya bar Allah ya gama tabewa. Ko da mutum ya yi sakata sakatansa yanzu lafiya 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 raguwa take har zai kai ga usuran. Wasai jannabu hal ataqa, mai taƙawa, mafi taƙawa, mai taƙawa zai nesa wutan nan. Wutan nan wanda ya tsaya ya yi abun da Allah ya ce, ya dage ya bar abun da Allah ya hana iyakar ƙarfinsa, to Allah kuwa zai nesatar da shi wutan nan. Alladhi yu'ti malahu yatazakka, wanda yake ba da dukiyarsa yana wanke zunubansa ta hanyar dukiyarsa. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza.
Wa ma min ni'matin li ahadin indahu. Babu wani mai alheri a wurinsa da yake da zai saka masa. Wato hissan wa ma'anan ayan, ainihin shi wannan bawan Allah ba wani mutum a duniya da zai ce ya yi masa wani abu bai biya shi ba. Duk mutanen da suka masa alheri ya biya su, hasali ma an je ba shi yake bi. Wannan sai dai irin su Abubakar radiyallahu anhu. Shi ne abun misali ana. Wa ma min ni'imatin kace babu wata ni'ima ga wani mutum a wurinsa har da zai saka masa. Kaga takawarsa ta kai yanzu in yi aiki na Allah ne. Ka ɗauki kanka. Yanzu ya wani da dama an ka bashi ya taɓa yi mani. Alhaji Ibrahim ba su suka fi yawa ba. Wannan ya gaishe ka, to bari ka kyautata masa. Wannan ya maka kaza, bari ka kyautata masa. Wannan ya yi menene, bari ka kyautata masa. Wannan ya tallafa mamanka, bari ka kyautata masa. Wannan ya yi kaza, bari ka kyautata masa. Duk biya kake. Amma Abubakar baya shi. Ka duba lokacin da ake sulhun Hudaybiya. Ana sulhun Hudaybiya, ainihin wani daga cikin arnan irin masu ƙwaƙwalwar nan ce ta bala'i. Ya zo yana so ya firgita Annabi Muhammadu. Yake cewa Muhammadu, ka je ka ebo kwashe-kwashen 'yan ƙauye, 'yan gari daban-daban ba danginka ba, ka tarkato ka zo za ka shiga Makka. Ina tabbatar maka wa'annan da suke tare da kai idan aka taso maka za su fashe su bakka. Mu kama ka. Abubakar ce ka ci kaza kazanka. Mu ne za mu gudu mu barwa ne don aure in ta ɓaci ya yi maganganu ba a maimaita su sai dai a yi karatun gurin. Don in ta ɓaci akan yi zagi. Shi ka ci kaza kazanka. Mu ne za mu gudu mu bashi. To arna yana ji da shi ne jakadan su na Makka na ƙasashen waje. Shi ake tura Farisa, shi ake turawa nan Afirka Habasha, shi ake turawa Rome wani abu ya tashi tsakanin gwamnati da gwamnati iji an ta masa irin wata ashar. Ya ɗaga ido ya ga waye, sai ga Bakar ne, ai sai dai shi biya sa. Ya ce Allah ya soka. Allah ya soka Abubakar, ka taɓa yi min alheri ban biya ka ba, da yau ka ji abin da na gaya maka. To amma ba da mai rama. Su kuma suna da mutunci. In ka yi wa mutum bai taɓa mantawa. Dan haka nan sai ce Allah ya soka, ka taɓa yi min alherin da ban biya ka ba a jahiliya. Amma yau da ka ji abin da na gaya maka. Don ko rama zagin ba zai iya rama ba. To shine aka ce wannan ayan ta zo aka kansa ne, babu wani sai dai ire-irensa. Al'ibratu bi umumil alfazi la bi khususil asbabi. Zai yiwu a sake samun wasu abu, amma farko dai mutumin da ya siffata da wannan aya Abubakar. Yana yin alherinsa, babu wani mai alheri da ya taɓa yi masa ko kuma bai biya shi ba. Ya gama kyautata wa kowa. A yanzu an kaga ina yi na mai da Allah ne. Ba ina neman wani ya so shi ba ko wani ya yarda da shi ba. Duk abin da ake wa 'yan adam kusa musu. Har annabi sai ya ce masa babu wanda zai ifi amfana na da dukiyarsa da lokacinsa irin Abubakar. Annabi kansa abin da ya ce kenan. To Allah ya ba Abubakar wannan matsayi. Shine ainihin wa ma min ni'imati, babu wata ni'ima li'adin ga wani indahu a wurinsa tujuza hadda zai saka masa, wanda duk kaga ya ɗauki wani abu ya bashi, ya bashi don Allah ne. Amma ba biyan shi ke ba. Illa ibtigha a wajhi rabbihil a'la. Yayi haka ne neman yardar fiskar ubangijinsa madaukakiya. Wala sawfa yarda. Ana nan kuwa Allah zai bashi, zai bashi sai ya gamsu da kansa. In ji Allah. Wannan ayoyi ittifaqi sun sauka kawo Bakar radiyallahu anhu. Ko da ƴan Shi'a ba su yadda ba, har a wurinsu sun yadda haka yi. To ga ayoyi 21. Hadha qasamun minallahi bizamani allati taqaw fihi af'alul ibadi ala tafawuti ahwalihim.
Tunda kun ga ya rantse ne da dare ko ya rantse da rana, ya rantse da kansa ko kuma da abun da ya halicci halittu. To kaga rantsuwa ne guda uku. Yace wannan rantsuwa ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya rantse da zamani. Lokaci kenan. Alladhi taqaw af'alul ibadi fihi. Wanda aikace aikacen bayi ke faruwa a cikinsa. Ka san aiki ko dai a yi da rana ko a yi da daddare. Ko a ce akwai ayyukan rana, akwai ayyukan dare. Ala tafawuti ahwalihim, bisa fifitan matsayinsu. Faƙala al-maula azza wa jalla: wallaili idha yaksha. Ay ya'ummul khalqa bi dhalamihi, yana rufe halitta da halittunsa, kamar yanzu kenan da duhunsa. Kaga yanzu ana cikin dare. Fayaskunu kullum, ainihin kullun ila ma'awahu wa maskani, kowa yana komawa makomansa da wurin zamansa. Yanzu ana tashi daga karatun nan, daren na daɗa rufawa, ana shirye-shiryen gangarawa gida, gangarawa ake kai. Hatta akwai bishiya da in dare ta yi mukan ce ta yi bacci. Shin bacci ne da gaske ko kuma ya ne? Mutane ne suke faɗi, amma dai idan dare ya yi za ka ga wasu ciyawa sun haɗe, sun rufe. Gari na wayewa, duk ruwan da ake gashi ana cikin duhu, za ga sun buɗe. Ga duhu amma za ga sun buɗe. Ce a ya aka ce rana ce ta fito. Amma magariba na yi za ga sun rufe, sun yankwane, sun haɗe, sun taru, sun yi haka. Ba har ciyayi, kila kowace bishiya da yadda take nata, wannan ne nasa ya fito. Amma kowanne mahaluki daren nan na yana neman makomar yaya inda zai koma. Wa yastarihul ibadu, a lokacin bayi kan huta, min alkaddi wa ta'abi, daga wahala da wahala da aka sha. Kun san an wani zirga-zirga wajen neman halal. To amma in dare ya yi nan ake kwantawa, sai dai bayan Allah ne kaɗai suke tashi a lokacin nan, amma ba wajibi ba ne ba tashi. Wannan hari idza tajalla lil khalqi, idan ya bayyana wani kenan ga mutane. Fastida'uhu bi nurihi, haskakowa, fastada'u de ko suka haskaku da haskensa. Wato an kunno fitila, kowa da kowa ya tashi kan aikin neman halal ɗinsa. Yasa ake cewa duk mai rabo bai baccin safe, mai rabo baya bacci da safe. Yayin da duk aka ce maka gari ya wannan, to komai ya tashi. To mallam, bishiya ma ta tashi, sai kai tsuntsaye huɗu na yi za ka ji suna kacacar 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 kacacar. Kai kuma kaje lokacin da aka yi bacci. Wanda muna ganin kullum na maimaita wannan magana, aini ko kafirai wanda ba sa baccin asuba za ka sun yi arziki. Ka dubi kafiran ƙasar mu wanda suka fi ƙin musulunci, amma za ka iske ba sa baccin asuba. Kuma yanzu su zo garin ku su fi ku kuɗi. In an jima su sai wannan shagon, an jima rumfuna a raba muku rumfuna, kafin shekara 2 sun zama nasu. Ku da aka ba rumfunan kun koma a tashi a tsakani, su kuma sun sai. Sun saye na ƙasa ku, yaya na ƙasansu? Nan ma an raba an ba mutane sun sai. To a can wurinsu tun da aka raba aka ba su, kana gawa za su ba? Malam, ka san su. Kowa ya san su wannan ƙabilar. Ba sa bacin safe. Za ka ji mutum da asuba 4 na yi ya tashi yana girkinsa, ya wanke wandonsa da shat ɗinsa ya rataye. Wajen 5 ya goge, ya sa shi. Gari na gama wayewa ya kama hanya ya je buɗe shagonsa. Ko da ko wanda yake zai je buɗe ko ba kowa. Ko da ba provision yake sayarwa ba, ya je ya buɗe, ya kama, ya gyara, ya koma wuri ya zauna yana neman mai zuwa. Mu ko mai miliyan 10 bai tashi sai ƙarfe 10. Ko wasu ka ce yawa miliyan 10.
Wannan ya tashi da wuri kenan.
Eh?
Ya tashi da wuri kenan 10.
Ya tashi da wuri kenan. Saboda menene? In aka tashe shi an yi ɓanna.
To ai ko kaga ko mushe ba mu da shi, mushe ba mu da shi. Ba shi ne duniya ba? To ya za a samu lahira haka?
Assalamu alaikum. Malam, wanda ya tashi kamar rabin dare haka ya yi ƙiyamun laili har zuwa asuba, ya yi sallah asuba, tsaya rana ta hito, in ya ɗan kwanta wannan akwai matsala ko kuwa?
An gama matsala nan, matsala ta faru. Wancan ai mutum ya yi overtime ne. Yanzu ba ka gaba akwai bayi da suke saukan Ƙur'ani kullum? Bawa ne sai ya sauka Alƙur'ani da safe, ba za ka same shi na bacci wurin aiki ba. A zai tashi wa mai gidansa duk abin da yake masa. Bawa ne kuma. Musulunta yi. A ce mutum ya je ya aiki, ai lokacin nan lokacin aiki. Irin baccin Annabi Dawudu za a dinga yi. Ka kwanta da wuri. Ka miƙe kai ƙiyamun laili, sai ka kwanta a kusa da asuba. In ka tashi ba za ka abin nan ba, ba za ka koma bacci ba. Kuma ko faɗa aka je ba ka gudu. Eh, mutum ba zai je ina bacci. Ai gari na wayewa, baccin Annabi Dawudu shine za a yi. Ba har ka koyi sulubin baccin asubahi ba, idan ka dawo za ka yi ka tallaba kanka da hannunka. Zai ma nauyi. In ka daɗe minti 30, 20, haba, za ka ji hannun ya yi nauyi, za ka buɗe ido. To an gama, ya ishe ka. A wannan juya duniya gidan aiki ne, ba gidan hutu ba. Hutu sai a can gaba za a hutu. Hutu na lahira, wurin bacci na lahira. Fita nemi aljanna, nemi duniya, nemi lahira. Fastagharu bi nurihi. Illa ya kace muna yin baccin ba mu abin da yanci, to don muna yi laifi ya zo kanmu ba dole mu faɗi ba. Muna yi, amma ba daidai ne ba. Yau in ka tashi da asubahi malam, e kwa anguwanni ka shiga, in ka shiga cikin anguwannin mu za ka shiru. Amma ka shiga can haka. Kana shiga can haka kai ƙarshen ta ma in ka shigo da mota ba kuwa sai sun biyo ka da mashin. Zai ga wani na bin ka da mashin ti in ka tsallake anguwa ku ya dawo. Anguwarsa ya dawo. Muku za ka shiga kai duk abin da za ka yi, kuma na bacci a wuri. Ta Allah dai sauƙaƙe.
Amin.
Binurihi wantasharu fi masalihim, suka watsu yawa gashi nan. Kai mai koma bacci asubahi. In ka kiyamun laili. Ai ka tona kanka ma. Sai a su Alhaji an kwana sallah. Ina ai lokacin za ka tashi mursi tar mazatsai. Ka cije baccin ɗan kaɗan ake, illa ka gyara wajen abincinka, ka gyara inda kake kwanciya. Ka gyara wurin kwanciya. Ka gyara idan ana sanyi kakkasa ɗumi. Idan ana zafi kakkasa sanyi. In ku ba haka ba, in ka tafi sai dai a ce Allah ji kanka. Wanta sharo sun watsu ina fi masalihihim, wajen neman maslaha abin da zai gyara su na duniya da lahira. Haka Allah ya mana wannan horon. Haka musulunci ike neman mu da aiki tukuru, ana ko nema ku tara, akwai buƙata na tasowa. Bukata na tasowa. Wa ma khalaqa dhakara wal unsa in kanat ma ina cewa din wanda ya halitta mace da mai ice, idan wannan ma mausula aka ɗauke ta a matsayin allazi kana isaman bi nafsihi, nan Allah ya rantse da kansa kenan. Ya rantse da ransa alkarima almausufa wanda ta siffatu bi kaunihi khaliqudh dhukuri wal inasi, mahalicin maza da mata. Wa in kanat masdariya, ma din in ya zama masdara ce, kana qasaman bi khalqihi, ya rantse da aikin halittansa lizzakari wal unsa, ya rantse da halittunsa za ce bi khalqihi lizzakari aikin lizzakari wal unsa, wa kamali hikimatihi, da cikan hikimansa fi zalika. An khalaqa, ya halitta min kulli sinfin, kowanne ɓangare min alhayawanati masu rai allati yuridu ibqa'aha, wanda yake son wanzuwansu, ya halitta su zakaran wa unsa, shine suke hayayyafa, suke hayayyafa, ba za su kare ba. Liyabqa nau, saboda zuri'ar ta wanzu, wala yadmahillu, ba za su kare ba. Wa qada kullum minhuma, Ila al-akhara, haka Allah ya kora kowannensu zuwa ga ɗayan bisilsilati shahwa. Haka zaka ga mijin na neman matar, matar na neman mijin. Haka nan Allah ya halitta abu. Dole ana so ko ba a so a zo aihu. In ka ga mace tana aihuwa lokacin da ke tana cikin azaba da menene, ita da kanta tana ganin ba za ta ƙara haihuwa ba daga wannan karon ta gama kenan, daga wannan karon ta gama kenan. Amma tana gama aihuwa ba abin da take neman ina mai gida. Ga abin da aka samu a kai masa. Yaya aka yi haba shi kuma da zuwa ya ga ɗan nan ya rikice, a je a sayo wannan, a kawo wannan, a kawo wannan, har aka farallanta abin da ba farilla ba. A sunanta abin da ba sunna ba. To amma ba wannan ne matsalan ba, kaga an sake koma gidan jiya har a haihu sama da 10. Wannan wani abu ne daga Allah. Allah kawai ya shirya haka. In ba don shirin Allah ba da ba za a yi haka ba. Da kanta za ta yi ta nemo, ko dabbobi ka duba kaga ta mata tana yawo tana kuka tana neman mijin. Shi ma can wani ijiyo kukanta ya san ga abin da take nema, ya hauro daga can garken su yi fallo da gudu ina neman ta. A zo a haɗu saboda a wadata mutane da nama. Wannan kuma a wadata al'umma wa zuriyan ainihin ɗan adam su ɗore. Allah da hikima yake ana a ko'ina ma. Waje ala kullum minhuma, ya sa kowanne daga cikinsu wadawa da matan munasiban lil akhara, ya dace da ɗaya.
Mace da miji.
Wannan abun da wannan ke da shi wancan bai da shi, abun da wancan ke da shi wannan bai da shi, dole su haɗu. Fatabarakallah ahsanul khaliqin. Kai ya ɗaukaka mafi kyawun halitta. Aya ta 4, wa qawluhu inna sa'yakum la shatta, shine abun da aka rantsa a kansa. Ayyukan ku mabambanta ne. Hadha huwa al-muqsamu alayhi. Wannan shine abun da Allah ya rantsa a kansa. Ai inna sa'yakum ayyuhal mukallafuna, ya masu hankali baligai, la mutafawitun, wallahi mabambanci ne tafawutan kathira. To wannan ka ajiye kaya ka ce kowa zai ɗiba. Wani in ya tarkata ya ɗiba sai kai kaya biyu. Wani kai masa kafi na wannan, wannan ya fi ka, wannan ya fi ka, wani ka ga ɗan kaya ƙanƙani ya gagare shi. Yadda ka ga yadda ake ɗan ɗaukan kaya daban-daban, haka ayyukan mutane ke mabambanci. Wadhalika bi hasabi tafawuti nafsil a'mali, da daidai da fifitan asalin aikin kansa, wa miqdariha, da yawan aikin. Wani aikinsa, wani sai yi raka'a ce ya yi raka'a 1000 da dare, wani kwanye 100 ya yi aiki, wani ya huɗu ma ya yi aiki, wani biyu ma ya gagare shi. Duk kuma suna nan za a je wurin sakayya, za a ga sakamako gobe kiyama. Wa miqdaruha wani nishaɗu fiha, da annashuwa a ciki. Wani za a gan shi da zafin nama kazar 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 kazar, wani ko laƙaƙai laƙaƙai, da kyar yake aikin cin da kansa. Bi hasabil ghayatil maqsuda, daidai da ƙololuwan da ake nufi bi tilkal a'mali, da wayannan ayyukan. Hal huwa wajhullahi al'ala, shin manufansa fiskar Allah ne maɗaukaki albaqi, fa yabqa al'amalu lahu, aikinsa sai ya dawwama bi baqa'ihi wa yantafi'u bihi sahibuhu. Am hiya gayatun mudmahillatun, ko manufansa wata manufa ce mai karewa, duniya yake nufi faniya, fa yabtulu sa'i, aiki sai ya rushe bi butulaniha, wa yadmahillu bid mihilaliha, ya narke da narkewarsa. Kaga nan fa innamal a'malu binniyat, kowa manufan shi ne ake kallo.
Mm.
Akwai mai neman yadda Allah da aikinsa, akwai mai neman yardan mutane da aikinsa. Wa hadha kullu amalin yaqsidu bihi ghayra wajhi Allah, duk wani aikin da ba a nemi yarda Allah da shi ba ta'ala bi hadha wasfi mai narke wannan. Aya ta 5 zuwa ta 7.
ولهذا فصل الله العاملين ووصف أعمالهم. Da wannan ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya rarraba ma'aikatan. Wa wasafa a'malahum, ya siffata ayyukansu. Ga su kaman haka. Faqala fa amma man a'ata. Shine ai ma umira bi. Ya aikata abun da aka umarce shi da shi. Ya sabke umarnin da aka yi masa. Minal ibadatil maliyyati, na ibadodi na dukiya. Kan zakawati, irin nau'in zakka bi anwa'iha, ta kuɗi ne ko ta dabbobi ko ta menene ne, daga abin da ake cirewa zakka. Wannan faqati, da ciyar wadda ta wajaba gare shi. Wal kaffarati, da kaffarori da suka hau kansa. Was sadaqati, da sadaƙoƙi. Wal infaqi fi wujuhil khairi, da ciyarwa wurin taimako. Kaga a'ata ne duka. Wal ibadatil badaniya, wannan kun ga dukiya kenan, maliyya ko? Ibadatil maliyya. Bai tsaya
Malam ya ce ibadatul badaniyya.
me?
Min al ibadatul badaniyya.
Ai ban ci gaba baya na dawo. Ni a rane koma baya. Saboda na son ɗoro wannan ɗin akai. Na bayan ne can zaka koma, na son na ɗauki abun. Kaman ba abun nan ɗinsa ba don a ji daɗin ɗora wannan. Can bayan da aka ce ibadatul maliyya ko? Ba shi ne ce masa kan zakawati ba? Wan nafaqati wal kafarati was sadaqati wal infaqi fi wujuhil khairi. Nan kana ta hango kowane yadda yake. Kai ka san na wajibi, kai ka san na mustahabi. Kana bin ka kafara, ana bin ka a'a sadaka kake, a'a kai kana son ka samu wani aikin alheri ne da sauransu. Wa'annan kenan ibada da dukiya. Tsallake naka. Wal ibadatul badaniyya. Mutane abin da suke ɗauka lokaci kamar ibada ta jiki ne kawai ibada. Yau ai akwai ta kalbiya ma. Kasalati wasaumi, wannan duka daga ɓaɓɓawa ake. Wa gairihima. Wal murakkabatu da kuma wanda aka haɗa wa dawa. Aka haɗa mali, aka haɗa da badani. Min zalika kal hajji, akwai malu a ciki, akwai badanu a ciki. Wal umra wa nahawhuma. To dai wannan ku dubi abunda kalma fa amma man a'ata, sai ka kaddara wa'ina a ciki. Kaga aka ce ba faɗi guda ɗaya ba. A ce amma wanda ya sallah, amma wanda ya ba da sadaka, a'a man a'ata aka shiru. A'ata sai ka duba ga wajiban wa'annan, ga wajiban wa'annan. Wattaqa, ya daɗa ya kiyayi Allah. Bayan wa'annan ayyuka kuma akwai kiyayen Allah. Ma nuhiya anhu, abunda Allah ya hana mashi minal muharramati wal ma'asi ala ikhtilafi ajnasiha, bisa sabawan ɓangarorin su, tunda haram ɗin nan ba iri ɗaya ba ne ba, saban nan mutanawwi'a, duk Allah ya taimake shi ya kiyaye Allah, bai yi ba, bai yi ƙarya ba, bai yi gulma ba, bai ci dukiyar wani ba ta hanyar haram, bai haɗa faɗa ba. Daga nan ya ƙara bayan a'ata sai ga wattaka, ga na gaba. Wa saddaqa bil husna, ai saddaqa bila ilaha illallah. Nan abunda ake nufi da la ilaha illallah, abunda take nema. Akwai rukunanta, korewa, tabbatarwa. Akwai ainihin sharuɗanta, ilmin yaƙinu wa i'tiqadun zuwa ƙarshe. To banda nan tana neman kore duk wani abun da ake bautatawa. Duk wanda ake bauta ba da gaskiya ba a kawar da shi. Babu wasu masu bauta, duk bautan da ake shirme ce, sai bautan Allah na gaskiya, sai masu bautan Allah na gaskiya. Ya tabbatar da wannan a aikace. In musulunta yi, ya kawo cross ɗinsa ya karya. In hotuna ne ya yayyaga. Gunki da yake da shi ya sare, ya ƙona don kada ya bashi inda za a gan shi. In na dutse ne ya faffasa shi. In na wane ne a aikace tabbatar da wannan. Sannan ya je ya haɗe da ‘yan uwansa musulmai masu yin haka. Ya yi ban kwana da waɗannan da yake zaune a cikinsu. To jama'a, Yanzu ni na zaɓi zan bi Annabi Muhammadu saboda na ga wasu dalilai da na gani, na gamsu da tsarinsa, na gamsu da aiko shi, na gamsu da kaza. Na bar wannan abun da kuke yi. Don bai kamata in ɓoye muku ba. Yanzu iyayena, kada ku damu, zan ciyar da ku. Abin da nake baku na abinci kar ku fi dare, ina nan. Wurin kwana zan ci gaba da baku. Gidaje na kuna cikin gidana zan ci gaba da baku. Ku ci gaba da zama abin ku a ciki. Haya in haya kuke yin, Allah da zan ci gaba da biya muku haya. Ba za ku samu na ƙasa ba. Sai dai addinin ku ne ba ni. Ba zan zo ɗaurin auren ku ba. Ba zan zo janazar ku ba. Kuma kada ku zo tawa. Yanzu ni ina tare da musulmai, dukkan komai da komai can za mu haɗu mu yi. In suka mutu can zan je. In na mutu su za taru su binne ni. Sai ku yi haƙuri da haka. Amma dai abin duniya gashi gashi yadda za mu zauna, domin kada ku yi tsammanin ko wani mugun abu ne wanda nake yi. Duk abin da ya taso na taimako zan yi. Amma yanzu baba ba za ka aike ni zuwa janaza wani ba, ba za ka aike ni zuwa kaza ba. Saboda domin yanzu wannan addini ne, ni ko na riga na yanzu ba na bautan Allah da wannan. Ba na neman haɗuwa da Allah da wannan. Na koma bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga ba maganan wata rana a ce ya mutu su zo, ya riga ya gaya musu. Ko kuma dangi na musulmai, yanzu na dawo cikin ku. Da daɗi babu daɗi addini ya haɗa mu. Duk wata matsala da ta taso ta shafi musulmai a gaya min. Ni ma za a yi da ni. Ni ma duk abin da ya same ni ba abin da ya zo zan gaya muku, ko mu iya yi, in ma ba mu iya ba mu taru mu yi kuka tare. Mu taru mu yi kuka tare. Yanzu ni naku ne, ku nawa ne, ba ni da wasu sai ku, kaman kuma ni naku ne. Don haka nan za mu zauna tare, sai a yi haƙuri da juna. In na yi muku ba daidai ba ku yafe min. Na san kuma kuna yin ba daidai ba. Shi kenan a zauna ba munafuntar juna, yanzu za mu zauna gaskiya da gaskiya tsakaninmu. To wannan shine saƙon ya gaskata wannan, yake ya zauna da al'ummarsa akan wannan, har mu da muka gada dole sai ta zama haka. Wa ma dallat alaihi min jami'il aqaidi, da abunda kalmar ta tattaro na dukkan aƙidodi, kudure-kudure addiniya, wa ma tarattaba alaiha, da abunda ya taso kanta min aljaza'il ukhrawi, na sakayyar lahira, duk ya gaskata su. To wanda ya hada sun zama uku ku: a'ata, wattaqa, wa saddaqa bil husna. Kun san duka aiki ne wannan, ba da baki ne ba kaɗai. Yana yin sa, sai dai a ce mastata'a. Yin cikakku yana da wahala. Sai dai wanda Allah taimaka. To ya ɗauki wannan zai ci gaba duk iya ƙarfinsa har mutum da gaske ya ɗauki wannan tsakaninsa da Allah zai. Don duk wanda ya musulunta gaya masa wannan. Dole a gaya masa wannan. Domin ba kuɗi ake samu ba. Mu ne ke ba da kuɗin, mu musulman. Mu yanzu ranar da aka tashi neman kuɗin za a gaya maka in kana da shi ka ba da. Idan aiki ya taso za a gaya maka a matsayin ka wakili musulmi, in kana da lokaci ka zo ka, in kana da uzuri to shi kenan ka bari gobe ka zo ko kuma wani lokaci ka zo. Duk abin da ya same maka addini nan ya same ka, duk abin da ya same ka ya same mu. Mu muna nan tare da kai, kana nan tare da mu. To a nuna masa haka, ba kuɗi ake samu ba, ba za ka ce na musulunta an ƙone min gida, an ƙwace min mota, ai wannan su suka ƙwace ma, in hakkinka ne mu je kotu, muna da lauyoyinmu. Naka suka ƙwace ma, ya to mu je dole su baka kayanka, amma ka a kotu. Kuma mu musulmai dole mu tsaya mu ɗemo lauyoyi da su zo mu je, duk tsiyanta za a yi sai an ƙwato ma motarka, sai an ƙwato ma gidanka. Ɗan Najeriya ne da kai, ɗan Najeriya ne kai, kana da iko kai addini a kowane wuri kake. In ko nasu ne, a ba za mu karɓo ma ba. Aiki kake musu ka daina aiki, suna da haƙƙi su ƙwace. A'a, kila baka aka yi suka ƙwace kayansu. Wannan baka da gaskiya. Je ka nemi naka. Mu mu nemi namu. Cikin mu ba wanda ke kowa Allah ke riƙe da shi. Fasanu yassiruhu lil yusra. Bai hana inda aka ga ya dace a taimake shi a taimake, amma ba shi zai zo ce mana kaza kaza ba. Mu da kanmu za mu ga halin da yake ciki, za mu san to ya za a yi. To wanda ya haka Allah ya yi masa alƙawarin zai sauƙaƙe masa rayuwa lil yusra hatta koma a wadace har ya shiga aljanna. Ai nuyassiru lahu amrahu, Ra'aitu za mu sauƙaƙe masa lamurransa wa naj'aluhu musahhalan, mu sa masa rayuwa da sauƙi alaihi. Kullu khairi, ainihin duk wani alheri, muyassaran lahu tarko kulli sharrin. Can zan ɗan kuma baya wannan can da aka ce ala ƙa'idodi wa ma tarattaba alaiha min aljaza'i al-ukhrawi, na kuma bayan da yawa. Wannan ce nuyassiruhu nake so. Nuyassiru lahu amrahu wa naj'aluhu musahhalan alaihi kullu khairi. Nan ne aka tsaya. Muyassaran lahu tarka kulli sharrin. Barin duk wani sharri zai zama ba wahala gare shi. Li'annahu ata bi asbabit taysiri. Don ya zo da hanyoyin samun sauƙi. Wanne ne hanyar samun sauƙi? A'ata wattaqa wa saddaqa bil husna. To ya cancanci sauƙin Allah. Aya daga ta 8 zuwa ta 10: wa amma man bakhila bakhila. Ai bima umira bihi, da abun da aka umarce shi da shi, yayi rowan abun da aka sa shi nan. Farko dai ai kun ga an duba kishi wancan, fatarakal infaq al wajiba, ya bar ciyarwa ta dole. Wal mustahabba, ya daina ciyarwa ta mustahabi. Walam tasmah nafsuhu, ransa bata yadda masa ba, bi ada ima wajaba lillahi, bayar da abun da ya wajaba ga Allah. Kaga bakhila kenan. Kishiyar a'ta. Wastagana, ya wadatu anillahi, daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga bai yi takawa ba. Bai kiyaye Allah ba. Ya ce a shi ya tsaya wa kansa. Ya dogara da ya kama kansa. Fataraka ubudiyatahu, ya bar bautan Allah janiban, can wani gefe. Walam yara nafsahu muftaqiran gayatal iftiqari, bai ɗauki kansa mabukaci iyakacin buƙata ba ila rabbiha. Kaga wannan cikakken ɗan tawaye kenan. Alladhi la najata laha, wanda ransa ba ta da wurin tsira, wala fauza wala falaha illa bi an yakuna huwa mahbubuha. Sai ran da Allah ya zama abun sonta wa ma'buduha, abun bautarta. Alladhi tuqsiduhu wa tuwajjihuhu ainihin ilayhi, wanda ainihin ran ke nufin Allah ne nufe shi ta fuskanta gare shi, bai yi haka ba. To kun ga shi ma martaba na uku, wa kadzaba bil husna. Ai kuma kishi wancan kenan. A'ata kishiyansa bakhila. Wattaqa kishiyansa istaghna. Ainihin saddaqa kishiyansa haji sai qur'ani. Ai bima aujaba Allahu ala al-ibadi, da abunda Allah ya wajabta wa bayi, at-tasdiqu bihi min al-aqaid al-hasana, na daga kudure-kudure masu kyau. To wannan ya kai kololuwar barna. Allah ce fasanu yassirhu lil usra. Ana nan za mu sauƙaƙe masa komai sannu-sannu zuwa ga wahala. Za a buɗa masa magangara, zai ci gaba da gangarawa, ya faɗa nan, ya faɗa can, ya faɗa can, har ya faɗa ƙarshe wahala ta abada. Ai lil halatil usrati, halin wahala, wal khisal dhamima, da halaye na zargi. Bi an yakuna muyassaran lisharri, ya zama an sauƙaƙe masa sharri, bai ganin wahalar sharri. Kaman wancan an sauƙaƙe masa mai alheri, ina yake a baya ko? Ina yake? Gashi nan, nuyassiru lahu amrahu ko wa naj'aluhu musahhalan alayhi kullu khairi. Shi ko wannan fa, shi wannan bi an yakuna muyassaran lisharri, an sauƙaƙe masa sharri. Kaga mutum ya ba da ransa ya sata, ya ba da ransa kawai ya kisa kai, kawai shi jefa wancan cikin matsatsi, baya ganin daɗin abun ma yake ji. Bisa hada dan ya kuna muyassaran lisharri aina ma kana, a duk inda ya fiskanta mugunta ce kawai. Wa muqayyadan lahu, an dabaibaye shi da sharri, baya san alheri, af'alul ma'asi, muqayyadan lahu af'alul ma'asi. Nas'alullahu al-afiya. Ya Allah ka tsare mu, ka.
Sauƙaƙa mana ayyukan alkhairi, ka samu mu tsare munanan ayyuka. Mutane ne ga su guda biyu a fili, ko misalai rayayyu. Ayata 11, wa ma yughni anhu malu. Dukiya tasa ba ta wadata masa komai, ai a tsagahu, dukiyar da ta sa shi girman kai, ko mulkin da ya sa shi girman kai, ko ilimin da ya sa shi girman kai. Wasta gana bihi, ya wadatu da shi, wa bakhila bihi, har yayi rowa da wannan abin da Allah ya bashi. Idan halaka wa mata, irin wannan idan ya halaka ya mutu, fa innahu la yashibul insan. Dukiyan bai tafiya da mutum. Duk abin da ka mallaka in ka mutu nan za ka bashi. Ka duba gidan da mutum ya kakara zai wuce. Motar da mutum je ya sayo zai bar wa mutane ita. Abincin da ya tara a sto nan zai tafi, a kicin nan zai tafi ya bashi. Kuɗin da ya tara a banki haka zai tafi ya bar wa mutane. Ya tafi can tsurarsa, kuma za a tambaye shi duk abin da ya mallaka nan. Gashi bai nemi aljanna da shi ba, dama ta shiga aljanna ta samu a gare shi, to amma bai da rabo, bai yi ba. Fa innahu la yashibu al-insanu, ba abun da zai bi mutum illa amaluhu salih. Yau sai an binne attajiri, akwai fa ake binne attajiri ko basarake. A ce ka je daga gidan shi an je gidansa a ɗauko gawar ka ga irin gidan, yanzu ya bar gidan nan kenan, sai ya bar gidan nan. Balla a ce kai na kusa ne za ka je har falo. Kaga an ajiye shi a falo, mata na kuka, ‘ya'ya na kuka, ma iyaye na kuka, dangi na kuka. A gama koke-koke ba za a ce a bashe ba, ce to kai lokaci yayi a tafi, a tafi. A fito da shi a biyo iyaka sallah. A kwashi jiki a je makabarta, kila har wuri ma babu wurin shiga. An je an cika titi, an cika wane ne, duk wannan ba komai ba. Kara ya ka je gefe, za ga iya abu da za su yi kenan. Ba za su yi ma wani abu sama da haka ba. Kuma wannan abun in baka sasanta da Ubangijinka ba a can, duk wannan jama'an ba abu da za su yi maka. Hasali ma ana yaban wanda ba a yi masa kuka da yawa ba. Mutanen kirki wanda bawan Allah ne amma ba a san shi ba, masu yi masa kuka kaɗan. Ba da su taru su yi masa kwarmato da yawa ba. Ba wai yawan jama'an nan ba yawan gafara ne ba. Ina ba nan take ba. Me yake yi a nan duniya? Ba ka da komai sai abun nan da ka aikata. Kaga mutanen nan sun watse gaba ɗaya. Inda za su zauna su wuni a wurin ba su taimakon ka da komai. Sannan ma ba za su zauna ba. Ana nan sama-sama. Illa wanda za su zo gidanka su ci abinci zuwa ga gari banza. Fa innahu la yasibu al-insanu, ba abunda zai raka mutum illa amaluhu salihu. Sai sadakokin can da kai, sai sallolin can da kai, sai taimakon can da kai, sai da'a ga iyayenka da kai, shi ne kaɗai zai maka amfani a cikin nan kabarin. Amma duk sauran hayagaga na ba abun da za su yi maka. Wa amma maluhu, wayyo dukiyarsa, alladhi lam yakhruj minhu alwajiba, wajib bai fidda wajibi ba, nan za a rabe ta, Allah ya karɓe. Ka ɗauka mutum cikakke ne, ga iyaye, ga mata, ga ƴaƴa. A fasa dukiya, iyaye na da, mata na da 1/8. Suna kallon ka a cuce sosai fa an ƙirga duka dukiyarsu an tara ta sai an ba su 1/8. Sun kafa sun tsare su huɗu, kowace da wakilinta. Can iyaye kowa na da 1/6. ‘Ya'ya na kallo, suna ga ana ta musu wadaka da dukiya, suna ga ana ta musu, su kuma su tarkata maza da mata su raba lizzakari mithil hazzul unsayayn. Kai kuma ina naka? Wallahi babu. A lokacin sai ka samu na kirki za su biya maka bashi. A cikin nan ba za su iya taruwa su tattauna ce to wannan dattijo ya sha wahala a kuɗin nan, mu ba shi ko da 1/3 zuwa lahira, mu mu riƙe 2/3 dukiyarsa. Mu raba dukiyar nan uku.
Mu ba shi ɗaya. Ɗayan nan mu nemi wani aiki alheri mai masa. In ma masu yawan bala'i ne dukiyar mu ta gina masa masallatai, mai ta gina masa masallatai, ai mu ma mun ci dukiyar mu biya aikin da muka yi. Tunda aikin gano inda za a gina masallatan, sannan kuma a gina su a inda za a yi amfani da su. Mu ma aiki ne, ku dubi dukiyar da za mu ci. Mu bi mu je gida ka mu wuri kaza mu ga ya dace, mu je wuri kaza mu ga ya dace, mu yi abin da ko maganan wannan ba sa yi. Wani ma bawan Allah, wani ma'aikacin banki yana ba mu labari ce wani kusan sati, ka dubi dai irin lissafi na ma'aikacin banki, kuma manya-manya ne da gwaninta irin tasu, sun kwana sama da 7 suna ta lissafin kuɗi. Sai suka ce to baban nan naku bai kamata ba ku ɗan yi masa wani abu. Suka ce gaskiya ne. To ba bari mu yi mitin, family su zauna. Aka zauna aka yi mitin da safe, suka zo suka ce a ku ci gaba da aiki, da ina so da yayi. Eh, ai shi baya son dukiyar da ke so ta ci gaba da zama, haka kawai a raba mana dukiya. Da ina so ai da ina raye da yayi, ba mu ka taba ganin yayi ba, kuma wannan ma wani magana ce ba ta so ba, ku je ci gaba da aikin da aka sa ku. Sai an zo kanka. Tunda abin da ya samu wancan, duk abin da ke samun mutanen nan, yan wannan namu wannan, duk magana da muke mana a gida take ba a waje take ba, duk cikin mu ne. To yadda ya faru ga wani, kai ma ko yana nan zuwa a kanka, ƙwanda ka tsaya ka ga ya za ka yi da rayuwarka kafin, ya za ka yi da ɗan abin da ka mallaka kafin, tun dai da Allah gaskiya ne. In an mutu nan za a tashi gaskiya ne. To daga ko inda aka tashi mushkila ta taso. Mushkila ta taso. Saboda haka nan wa amma maluhu alladhi lam yukhrij minhu alwajiba fa innahu yakunu wabalan alayhi. Ra'aytu dukiyar za ta zama tsiya a kansa. To malam, dukiya za ta zama ko a duniya a ce maka an baka miliyan kaza a nan ofis din, da mai da mai kai da su. Ka nemo kaza, ka nemo kaza, na sai kaza, na sai kaza, an yi kaza, an yi kaza, ka gama bayanai, to duka abin da ka yi lissafin kaza, kaza ya ce to abin da yake na to ina sauran. Shi ma ba kowanne za ka nuna su yadda ba. Wannan bai kai kuɗinsa ba, wannan bai zama kaza ba, wannan dama ina nan. Sun san na farko, sun san na kafin. Da mai da mai katarar. Ba dama ka samu wani abun ka ce a wannan dama ina nan. Dama wannan yana nan. Ido ya tsoro tsoro. To me zaton ka Allah ya tambaye ka ka shekara 50 a duniyan nan, a tambaye ka abin da ka mallaka a cikin shekara nawa? 35 kenan. Mu ɗauka 15 ka balaga. A 50 an ɗebe 15, saura nawa?
35.
To duk abin da ka mallaka ce a 35 ɗin nan ka mallaki kuɗi dubu kaza sun shiga hannunka ko miliyan kaza sun shiga hannunka, me kai da su? Kowanne ƙwandala sai an nemi inda ka kai ta. In wurin tsiya ta zama tsiya, wurin alheri ta zama alheri. Ko abinci da ka ci za a tambaye ka kayi almubazzaranci ko daidai ka ci. Tunda dai dukiya ta Allah ce. Hisabi kansa ana cewa talakawan sahabban manzon Allah, amma abin da ake nufi na musulmai gaba ɗaya wanda sun bi Allah, attajirai sun bi Allah, duk sun bautata wa Allah yadda ya cancanta, to talaka zai riga attajiri zuwa aljanna da shekara 500. Ka dubi shekara 60 ta ishe ka, 100 ta ishe ka, amma saboda hisabi ba wai ba za su je aljanna ba, domin kowace kwandala sai an binciko inda ta shiga, sai kuma an nemo ka ina ta aka samo ta. To ka san ko wanda aka samo ta hanyar tsiya za ta zama tsiya. Ƙarshen ta kila mai ara ta koma baya. Dukkan wani kuɗi da ka taɓa mallaka sai an bincike ka ina ka suka shigo hannunka, a ina ka kashe. Nakan buga misali da yara, in akwai kuɗi aljihuna in ce wani ga wannan naira, sai an tambaye na na samo sa. Sannan sai an tambaye ni yanzu ina zan kai ta. Ba kawai ka samu kuɗi Ka kashe, ka samu kuɗi ka kashe ma ba, je ka samu ka kashe, ba laifi ne ba, amma dai ka san za a bincike ka. Mai kuɗin nan zai bincike ka, shine Allah mahaliccin ka. In ko haka ne, ina ga akwai aiki a lahiran nan. Akwai matsaloli. Saboda ka fa innahu yakunu wabala alaihi. Id lam yuqaddim minhu li akhiratihi shay'a, dan bai gabatar da wani abu na lahirarsa ba. Aya ta 12: inna alaina lal huda, lalle shari'a na gare mu. Ai innal huda al mustaqima, shari'a miƙaƙƙa, tariquhu, wanda al mustaqima tariqahu, wanda tafarkinsa ne, yuwassilu ila Allah wa yudni min ridahu, wanda zai kai mutum zuwa ga Allah, ya kai mutum kusa da Allah na ga Allah. Wa amma dalalu, kishiyar huda, fa turuquhu masdudatun anillahi. Duk wata bata hanyarsa zuwa ga Allah toshe take. La tuwassilu sahibuha, ba ta kai mai ita, illa lil azabi shadidi. Aya ta 13: wa inna lana lal akhirata wal ula. Lallai lahira da duniya, ma'ana rayuwar ta ƙarshe ta lahira da wannan na duniya, duk na hannunmu. In za ka nema, nema wurin Allah. Mulkan lahira da duniya na Allah ne, mulkinsa ne. Wata sarrafan shi ke sarrafa su. Laisa lahu fihima musharikun. Laisa musharikun lahu fihima. Ba wani mai musharaka da shi. Komai na Allah ne. Lafiya ta Allah, arziki na Allah, muƙami na Allah, duniya ta Allah ce, lahira ma ta Allah ce. Ashe kenan mutum ba zai kama wani Allah ba. Falyargabir ragibuna ilaihi. Kai masu nema, ku tashi mu nema zuwa gare shi bi talabi. Duk da ce masu nema ku nemi lahiran nan auren Allah, masu neman duniya ku nemi duniya nan auren Allah. Na wurinsa, mulkinsa ne, kayan shi ne. Waliyan qati raja'uhum, sa ransu ya fice anil makhluqina, daga halitta. Kada ka sa rai wani zai maka wani abu. Ko mahaifinka, ka ɗauka dole zai ma. Ka yi ƙoƙari ka yi da kanka, ka nemi Allah ya baka yadda za ka yi. Mahaifinka sai dai ka taimake shi. Amma ka cire tunanin mahaifinka zai maka wani abu. Ka sa rai kai ne za ka yi masa. Kada ka dinga tinƙaho da mahaifinka, kada ka zama ƙashi. Babana, ni ɗan gidan wane ne. A babanka ya tinƙaho da kai. Yanzu in babanka ya so a ce wannan baban su wane ne. Amma aka waye gari kai ne mai ce ni ɗan gidan wane ne dan aka rama ka bi isa Allah. Baka zama namiji ba. Amma namiji babanka ne zai tinƙaho da kai. Waye kai dottijo? Ce ni ne baban wane, saboda kun fi sanin wane. Ni ne baban wane. Wannan shi ne ɗa. Shi ne ɗan da ya haifu wanda mahaifinsa zai bugi ƙirji a ko'ina ce ni ne baban wane. Wanan nan da kowa ya san shi. Ni ne baban wane. Amma wai gari kai ne ke bayyana kanka, kai wane ce ni ne wane, wane wane kenan, ɗan gidan Alhaji wane ko ɗan gidan malam wane. Sha malam wane ya zo ya ce ni ne baban wane. In dai kai ɗa ne, abin da ya kamata kenan ka tsaya ka dage, wallahi Allah zai baka. Allah zai taimake ka in dai don Allah kake. Aya sa ranka ga mutane ya yanke, ka sa rai ka nema a wurin Allah. Aya ta 14 har zuwa ta 16, Allah ce fa anzartukum nara talazza. Ina gargaɗin ku akwai wata wuta fa da aka tanada wa masu taurin kai. Mai ci ai tasta'irru wa tatawaqqadu, tana zafinta na ninkuwa daga sar hawa yake, karuwa yake. Wata tawakkadu yana kunowa. Da yadda aka samu ainihin ci gaba za ka ga yana fassara ma lahira. Mu ba mu san abu na mun san dutsen guga. Ka san kasa shi a biyu, yar wutar ba yawa, an ka kai shi uku ta ƙaru, an ka kai shi huɗu ta daɗa ƙaruwa, an ka kai shi biyar ta ƙaru, Kai ƙarshen ta kila in ta kai shi da ta ƙona kayan. To wutar lahira haka take ƙaruwa, ninkuwa take, ƙaruwa take. Shi kuma wancan ƙari ne na Allah, bai da iyaka. Ninkuwa kawai yake. La yaslaha, ba wanda fa zai shiga wutar nan a ƙona shi illal ashqa. Duk mai da'a, duk mai tarbiyya, Allah zai tsare shi daga wannan wutar. Wancan allazi kazzaba bil khabari, wanda ya karyata wannan maganan, wata walla ya biris da ita anil amri, bai tsaya ya ɗauki abin da muhimmanci ba. Aya ta 17 har zuwa ta 31, Allah ce wa sayujannabuha al-atqa. Ana nan mai takawa zai nesaci wannan wutan. Alladhi yu'ti malahu, wanda ke ba da dukiyansa, ya tazakka, yana neman tsarkakuwa, yana neman albarka, yana neman lada da ita. Bi an yakuna qasduhu, nufinsa ya kasance bihi da wannan dukiyar abin da ke taskiyata nafsihi. Ana qad aflaha man zakkaha. Shi ko wannan da dukiyarsa yake nema ya wanke kansa. Shine bai an yakuna qasdahu, nufinsa bihi da wannan dukiya nashi, taskiyata nafsihi, ya wanke ransa, wa tatahiraha min adh-dhunubi, ya tsarkake ta daga laifuka wal adnas. Tunda kaga bukhulu yana daga cikin munanan halayen ta ko? A ina bukhulu yake? A cikin shaidaniya ko bahimiya ne ko? Bahimiya da ya kamata ko yana daga cikin mugayen halin bahimiya. To mutum dole ya cire ransa daga cikin wannan ruwan nan, ya mayar da kansa kuma a inda wannan inda mutsuma inda take. Qasidan bihi wajha Allah ta'ala, yana mai neman fiskar Allah, yarda Allah da wannan dukiya da yake badawa, zakkan nan da yake badawa, ciyar da wanda ya waje bai ciyar da su, yana neman yarda Allah da shi. Fadalla hadha, wannan ne yake nuna mana, ina tabbatar mana ala annahu idza tadammana al-infaq al-mustahabba tarka wajibin. Ku ji wannan magana da kyau. Idan ciyar wannan, idza tadammana al-infaq al-mustahabbu, idan wannan ciyarwa na mustahabi ya tattaro tarka wajibin, barin wajibi, ya zama a ce ka bar farilla ka je kana ciyarwa, ana bin ka bashi ka tafi kana sadaka, ana bin ka bashi suwa akwai ciyar da iyayenka ka tafi kana ciyarwa a wani wuri. To idan wannan ciyarwa ta tattaro akwai barin wajibi, kame dainin ko wa nafaqatin, ciyar da mata iyali, ciyar da iyaye, ciyar da kaza, ya zama wancan aikin mustabi ya hana wannan wa nahu kuma, fa innahu ghairu mashru. Wannan ba shari'a ba, mutum bai yi yadda Allah ya ce ba. Dole sai bayan waɗannan wajibai an gama sai a gangaro kan mustahabai. Bal takunu atiyatuhu, kyautarsa sai ta kasance da yin mardudatan. Kyautar da ya bayar an maso ta, an maida masa inda kasiri min ulama'i. Nan kuma ba wani abu ne da wani zai ce to shi kenan a yanzu duk abin da ka samu ka ciyar da iyali ka yi menene. Ciyar wannan nisbiya ce, daidai buƙata, daidai buƙata. Har gidan annabi ba a yi wadaƙa ba. Yanzu baka gani ba, yana sadaka raƙumi 100, raƙumi 100, raƙumi 100. Ya sadaukar da garken dabbobi awakai wanda sun fi a ƙirga, amma kuma yakan yi wata 3, akan ga jinjirin wata 3 ba ɗora abinci gidan shi ba. Abin da suke ci dibino da ruwa, aswadai ne suke ci. Ashe kenan wannan nisbi ne, buƙata daidai buƙata, banda zakalkalewa, banda almubazzaranci. In dai aka samu abin da za a ɗora rai, to saura ana iya neman yadda Allah da shi. Wannan kuwa dai tsaya daidai gurgurdan irin imaninsa. Li'annahu la yatazakka, mutum bai tsarkakuwa bi fi'li mustahabbin, da aikata mustahabbi, ya futo alaihi alwajiba, wajibi ya kubuce masa. Kamar wanda zai kiyamun laili ne kasa sallah asuba, an yi ba yi ba.
Ya bar qiyamul lailinsa ya zo ya sallah asubahi. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza kama marra wa ma min ni'matin, babu wani alheri ga wani mahaluki a wurinsa da yake da zai saka masa. Ya riga ya wada, kowa ya yi masa. Ai laisa li ahadin min al-khalqi, babu wani daga cikin halitta ala hadha al-atqa, akan wannan mai taqawan ni'matun tujza, ya riga ya yi wa kowa. Illa wa qada kafa'ahu alaiha, face ya biya shi, duk wanda ya masa ya biya shi. Wa rubbama baqiya lahu al-fadlu, kila ma shi yake bin bashi, yayi ba ai masa ba. Wal minnatu ala nasi fatamahhada, wannan abdan lillahi shine ya zama zallan bawan Allah, ba wanda yake biya, kusan kowa shi ke bin bashi. Na ba ku kisan Abubakar, li'annahu raqiqun ainihin ihsanuhu wahdahu, domin kyautansa sirantacciya ce. Wa amma man baqiyat alaihi ni'matun nasi, amma wanda sauran mutane ke bin sa sun masa, sun masa, sun masa, sun masa, falam yujziha, bai saka masu ba. Wa yukafi'iha, kaga fa innahu la budda an yatruka lin nas, dole ya bar abun wani abun saboda mutane. Wa yaf'ala lahum, ya aikata saboda mutane. Ma yanqusu ikhlasuhu, wannan zai rage masa ikhlasi. Amma wancan ba mai bin sa. Yau ba ga mahaifin Abubakar ba, ainihin ya zo ya ce Abubakar, in ka tashi yantawa ka dinga yanta manya-manya katta, in an tashi za a ci maka mutunci a mutanen Makka, za su dinga kare ka. Sai ce shi ba ina yi ne don a kare shi, yana yi ne don neman yadda Allah. Wanda duk ya yanta bai da bukatan taimakonsa, bai da bukatan komai nashi. Don haka mafi yawanci bayi ne, mafi yawanci masu rauni ne, wanda ake cin mutuncin saka addinin musulunci sai ya shige su. Da kana yin tashi sai ka ci gaba da bauta Allah abuka, ba yana yi ne don a yi masa ba. Wa hadhihi al-aya, wannan ayan, wa in kanat mutanawilatan li Abi Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu walau kariha al-kafiruna. Wannan aya ta ko da ta taɓo Abubakar, ba ta tsaya kan Abubakar ba. Al'ibratu bi umumil alfaz la bi khususil asbab, bal qad qila, an ce innaha nazalat bi sababihi, ta saukata dalilinsa, don shi ne ya cika wa'annan sifofi. Fa innahu radiyallahu anhu, Allah ya daɗa masa yarda, ina mali ahadin indahu min ni'matin tujza, mali ahadin min ni'matin indahu tujza, babu wani da ke da wata kyauta da zai saka masa. Duk wani mutum da ke zaune da shi to ya taɓa masa alheri, don mutum ne karimi tun a jahiliya, ya taimaka wa'annan, ya taimaka wa'annan, ya agaza wa wa'ancan, wa'ancan ma musifa ta so ya ce abu ya kaura a gare ce a bar min, menene ta so ya ce a bar min. Ha ba musulunci na zuwa kawai sai musulunta. Hatta wala rasulillahi, kai har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, illa ni'matar rasuli, sai dai ni'imar manzontaka kawai, allati la yumkinu jaza'uha. An manzon Allah ya saka masa, to sai dai annabtaka ita ba a iya saka ta. Sai dai ilimin da annabi ya bashi, ilimi ko ba ka iya biyan shi. Wanda duk ya koya maka ilimi ba ka da abin da za ka biya shi. To ballantana annabi Muhammad, ba a da abin da za a biya annabi Muhammad, babu shi, sai dai Allah ya biya shi. Wa hiya ni'matu da'awa, ni'iman kira ila dinil Islami wa ta'limil huda, da shiryatarwa, koyar da shiriya, tarbiyya wa dinil haqqi. Khairul kalami kalamu wa khairul hadayi hadayi Muhammadi sallallahu alaihi wa sallama. Tarbiyya baka da abin da zaka biya malaminka, baka da shi. To ballantana annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, duk abin da zaka yi masa. Fa inna lillahi wa rasulihi minna, lalle Allah na da kyauta, na da fifiko, manzon Allah na da fifiko ala kulli ahadin. Sun ya koyar da abin da ba za a iya biyansa ba. Shi isa iyayenmu sukan yi wa malamai kirari, malam naka na ga Allah.
'Yan duniya suka zo suka bata. Kai ma a baka daga nan ka taɓa. Muddin in ba a biya ka ba mai ko ɗazun na Allah mala wata mace ta zo tana magana abun tausayi, na lallaba magana na kori magana. Ta yi ta makala taro sisi ta sai wuri har an yi masallaci, an ɗauko liman an kawo liman da ya ce to na za a biya shi, zai ci ƙasa ne. An ko ba haka ba ga masallacin ta nan. Ta zo ta yi sallah. Dole yadda ta haɗa taro sisi ta yi wannan masallaci, to dole ta ƙullo taimakon da za a dinga ba shi, za a dinga biyan shi. Gaskiya ne maka yake. To yanzu idan baka je ka sallah masallaci ba, ka daina sallah. Wannan sallah fa wajibi ne akan ka. Kai ɗin nan cancantacce ne ka je kai ma ka ba da kuɗin ka gina a yi menene, sai ga wani ya gina, ban sa ma baki, zo ka tsara abin nan yadda Allah ya ce. Kai kuma ka ba da gudunmuwanka a wurin ɗin. Shi kawai da ana karafkiya wane ne, a'a wane ne, ƙarshe yanzu masallacin ma an gudu an bashi. Babu kuwa yanzu nan maganan ma ta faɗo mu. Shi ɗazun nan take kawo na san rikicin masallacin da, amma yanzu masallacin ba kowa saboda ba albashi. Kaga ban san ta ina aka ba aka tura wa al'umma annabi irin wannan tarbiyya. Adin minna la yumkinu laha jaza, ba yadda za a saka ta wala muqabala. Fa innaha mutanawilatun li kulli man ittasafa bi hadha alwasfi. Ta taɓo wannan aya duk wanda ya siffatu da wannan siffa alfadili. Falam yabqa li ahadin alaihi min al-khalqi ni'ma. Ba wani da ya rage ainihin daga cikin halittu da yake wani alheri tujuza da zai saka, ya saka wa kowa. Wa baqiyat a'maluhu, don haka sauran ayyukansa sun zauna khalisatan liwajhillahi ta'ala, keɓe suke don neman yadda Allah. ولهذا قال إلا ابتغاء وجه ربه, yana yi ne neman yarda Ubangijinsa tabaraka wa ta'ala, ainihin rabbihil ala, wala sawfa yarda. Hadha al-ataqa kenan, wannan shine mai takawa bima yu'tihi Allah min anwa'il karamati, abunda Allah ya bashi na nau'in karamomi wal masubati. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya ishe nan malam.
Malam, nan malam zan ƙara ilimi akan wannan maganar limanci.
Na'am, ina jin ka ƙwarai. Eh.
Maganar limanci.
Eh?
Maganar limanci.
Limanci yi.
To kamar mu a ɓangaren mu kamar inda muke, sai idan aka gina masallaci, sai su samu daga cikin muka ce to kai ka zo ka yi limanci.
Ko samu daga cikin?
Eh, daga cikinmu wani ya zo yana limanci da wani bai da wani abin da zai ci, amma a kowane lokaci shine idan ana taimaka mashi, ana taimaka mashi, laifi ne? Zai zama laifi.
Ban ce laifi ne ba, ko da misali an taimaka, in kun taimaka taimako ko liman ko ba liman ba kuka taimake shi, ai ba ku yi abin nan ba. Amma ya tsaya dogara gare ku, domin in kuka zama kuka ɗauka ƙarshen ta aikin ku zai dinga yi. Yanzu za ku dinga tsara masa sallah. Sai ya bar abin da yake. Yadda kuke yi kuka rayu, shi ma yadda kuke ku rayu. Wannan haka aka taso kuma haka ake yi. Liman ya san yadda zai rayu a anguwa, kuma kun san yadda za ku rayu a anguwa. Wannan yasa za ka tadda limamai da izzarsu da buwayarsu, kuma za su ɗora mutane akan daidai wani daga inda kuka zauna kuka sa masa wannan ɗan 2,000 da kuka bai daga nan za ku ce to ban da kaza. Ku za ku dinga wajjaha shi, ƙarshen ta ya bar karatunsa. Amma inda yanzu na yi me kuke shanu ne kuna da shi, shi ma yana da shi. Inda ya tsaya ya kama Allah a wurin ɗin, to ko Allah zai washe yadda zai yi. Yarzuquhu Allahu min haythu la yahtasib. Yanzu ba gani ba, shin ai da kai aka zauna aka yi karatu, Imamu Malik rahimahullahu sai da ta kai gidansa ba a iya bacci sai an tada wani inji mai kama da irin wannan inji. Sai dai ba inji ne na inji wannan ba. Ta inda na niƙa a dinga ji ana kaka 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 gidan saboda yara suna kuka dan yunwa. Amma bai je gidan wani ya ce kaza ba. A ƙarshe lokacin da Allah ya buɗa masa yake cewa Imamu Shafi ce kaga ikon Allah. Ainihin shi na nan Madina amma arzikinsa na zuwa daga Khurasan.
Ba an ce ne laifi ku bashi ba, amma in kuka bashi banda bita da kulli. Ba kuma sai kun je irin naku ba jana to yau rana yau yaushe jama'a, yau ranar liman. Liman fa na zaune don jaraba sai ya ce yau ranar liman. Jama'a, kun ga fa karatun nan fa ba zai yiwu ba, kun ga sallar nan fa ba zai yiwu ba, kun ga ku taimaka fa yadda za a riƙe limamin nan, domin ka duba fa daga wuri kaza fa yake zuwa. A zagaya. Kowa yau rana ce ta liman ƙiri-ƙiri. Liman na zaune sai dai haka. A gama tozarta shi. Shi kenan kuma abu na sannan kuma bayan ma ƙarshen ta sai ka tadda mafi yawan kuɗin kawai an kwashe, a ɗauko 200 bayan sai malam ba a samu da yawa ba, ga 200 kuma ka ce Allah saka da alheri. Da haka ka tashi ka nema da kanka. Allah ji kan iyayen mu, ai su ba sa yarda da wannan. Ba wani da zauna je in sadaka za ka kawo ka ajiye. Kowa yi gama yau ya ajiye. In an gama ya ke tara ya abun haka. Bai fi sauƙi ba in ma kana son sai an baka. Aka samu wasu mutane su zauna bayan ₦1,000 ɗaya, naira wani ne duk su kwashe, a ƙarshe a baka 3,000. Sannan kuma a sa maka doka. Wanda suke ci a ciki sun fi abin da aka baka. Su ai yan 3,000 nan kuna tsangwama. Duk iyayen ba haka ne ba, dama an kala kai kasan inda wannan ya zo ce maka ungo kaza, wannan ya zo ce maka kaza. A ƙarshen ta sai kaga liman ya aina ja da sarkin gari. Ba ja na musu ba. Kaga sarkin gari na hawa doki, limamin garin ma na da doki. Kuma bai da albashi. Sarkin gari na da rumbu kaza, limami ma na da rumbu kaza. Sarkin gari na da kaza, wannan ma na da kaza. Ga almajirai a gidansa wanda sarki ke ciyarwa kusan kila ƙarshen ta wanda liman ke ciyarwa ya fi na sarki yawa. Allah ya haifin albarka. To amma ga ni ba zan iya yi ba sai kun biya ni, sai kun yi kaza, ko ba ni haƙƙi na ma ba su baka haƙƙinka. Taɓaɓɓe. Su ji daɗin juya ka.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, mutum ne ya zo zai saya abu.
To.
To sai ya kasance abun ana sayar da shi 1,200. To shi kuma yana da 1,200, sai ya ta roƙon mai sayarwan nan ya ban mai 1,200. To sai mai sayarwan ya ce shi ba zai bar mai haka ba. Wanda zai saya kuma ya ta ce dan Allah, dan Allah a ban mai haka, shi mai sayarwan ne. To mai sayarwan yana da laifi?
Ina bai da laifi, shi dai mai sayan ne ɓarawo. Shi mai sayan nan mai bakin shi ne ɓarawo. Ka san nawa ya sayo shi? Shi ɗin nan ƙarshen ta wannan abu ya je Kano ya sayo shi, ko ya je Aba ya sayo shi. Ya sa daidai wahalan shi na wuri kaza, kuma sai ka ce masa dole sayar maka kayan sayarwa ne. Annabi ma na zuwa ya saya, ɗa na saya a wurin baban shi. Sai ka je ya saya kaza kaza, ce ba zan saya, to shi kenan ka riƙe, bari je in saya a can.
A wai wannan dan Allah ɗin nan.
To ya za a ce dan Allah cuce ka? Annan ai gairu maqul. Yanzu wani ya ce maka don Allah cire rigar ka gaban. Ai wannan macuci ne ma. Wannan ai zai haɗa ka da ai ba ma macuci ba, mahaukaci ne ma. Bai ma cikin masu hankali da za a sashi a lissafi. Wani bai daga cikin masu lissafi, baya cikin yan lissafi, la'alla dai yana da motsuwa. Ya taɓu. In haka ne za ka je ka sayo kaza, ka sayar da shi kaza, to gobe in jarin ya tsaya shi kuma ina zai koma? Kana jin mutum zai tafi Kano yanzu je ka je bai na ma na san ƙauyen ku. Da na kai ka garin ku gaba ɗaya. To ban sani ba Kano ne ko Katsina ne ko ina ne, da na kai ka babban gari ka je kaza kana dan Allah a san min wannan saboda in na je can ina ba su kyauta. Shi haza majnun. Wannan ya tabu. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.